من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. إن شاء الله mun riga jiya mun fara goshin Suratul Ahzab, mun karanta aya 3 kawai, za mu ɗora a kai insha Allah. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya zukata biyu ga mutum a kirjinsa ba. Jawf gefe yake nufi, tunda shi a bisa halittar da Allah ya ta'ala ya mu mutum, kirjinsa ba zuciyarsa tana gefe ɗaya ne na kirjinsa. Namiji nasa na gefen hagu, na mace kuma zuciyarta na gefen dama, haka abin yake. Saboda haka jauf yana nufin ana iya kiran ciki ma haka nan jauf. Wato a ƙirjin mutum, muka ce a ƙirjin mutum yayi daidai. Allah ta'ala bai sa zukata biyu a ƙirjin mutum ba, kamar ya zama yana da ɗaya nan yana da ɗaya nan. Da yawan masu fassara in ka duba tafsirai da daman gaske sun ce wai wani mutum ne ya raya cewa yana da zukata biyu sai Allah ya kare. To muƙaddara wani mutum ya ce yana da zuciya guda biyu ne, ɗaya nan ɗaya nan, sai ya fahimci wannan da nan, ya fahimci wancan da wancan. To sai mene? Bisa halittar Allah ya yi ma wani zuciya biyu, to sai an saukar da ana cewa ba haka bane. Ko kuma ya ce ai shi yana da uwar hanji guda biyu ko tumbi biyu ko goma ma, to sai mene? Kamar ya ce yana da ido uku ne, ko yana da baki biyu, ko wani abin da ya kama da kan. Wato bai da ma'ana ko a ce don wani mutum ya ce yana da yara ya ce a zuciyar shi kwara biyu ne, sai kuma a saukar da yana cewa ba haka bai. Abin da ake nufi shine ita da zuciya ake fahimta, da zuciya ake imani, da ita ake so ko ƙi. To haɗuwan abubuwa biyu masu cire juna mutane ƙibai ba za su haɗu ba a zuciya guda. Alal misali a ce kana son annabi kama kana kuma son maƙiya annabi da zuciya ɗaya, zai yiwu? Saboda abin da ke dole guda fi ma labudda guda ɗaya ne a zuciya, in ma kana son annabi ko in ma kana son maƙiyan annabi, amma ba kana son su duka biyu. Shine ma'ana. Ba zai yiwu ka tara waɗannan saboda suna sun su irin abubuwan da ba su haɗuwa ne guda biyu, saboda haka ba za su haɗu a zuciya ɗaya ba. To idan za ka so, idan yana yiwuwa mutum ya zama yana da zukata biyu, to zai yiwu ya iya wannan. Saboda in ka samu mutum biyu daban-daban kowa da zuciyarsa, saboda haka ana iya samun, ana iya cewa wannan masoyi ne, wannan maƙi. To idan aka sami wani mutum masoyi maƙi, to dole in an duba za a ga cewa da wannan zuciyan yake so, da wannan zuciyan yake ƙi. Wannan kuwa da yake kuma mustahili ne, babu, ba zai yi wa zan mutum yana da wa'annan zukata ba. Shine ma'ana. Yawa. To tun kamar yadda Allah bai sa mutum kamar yadda Allah ta'ala bai sa mutum zukata biyu ba, wadda zai zama zai haɗa mutanaƙibai. Na'am, akwai abin da ba su karo da juna, za su iya haɗuwa a zuciya ɗaya. Amma mutanaƙibai ne wanda ɗaya naƙil ɗin ɗaya shine ɗaya na cuzge ɗaya ne, ɗaya na cire ɗaya ne, ta yadda idan akwai wannan babu wannan.
Kamar so da ƙi. Nan yana cewa wanda zai ji tsoron Allah ya da a gare shi da zuciya, sannan kuma ya biya bukatan ƙarfin sharri da makiya Allah da wata zuciya. Ma'anan wannan shine wanda baya taimakon gaskiya ya jihadi a tabarkin Allah, to yana tare da bata. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa as-sakitu anil haqq shaytanun akhras, wanda ke shiru ga barin faɗan gaskiya kurman shaidan ne. Akhras shine wanda ba iya magana, kurman shaidan shine wanda ba zai faɗi gaskiya ba, ba zai shiru, to shaidanun akhras ke. Akwai ruwayoyi dangane da wannan da a cikin tafsirin Kummi daga Bakir alaihi salam ya ce Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce la yajtamu hubbuna wa hubbu aduwina fi jawfi insani, son mu da son maƙiyin mu ba zai haɗu a zuciyar mutum ba. Kusan wani lokaci ina faɗin wata magana anan har ina karawa da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce maka da Ali da Muawiya duk daidai suke, wallahi summa tallahi kuma billahi allazi masoyin Muawiya kuma maƙin Ali. Don haka da baɗil ba su sama daidai ba, ba yadda za a ka daidaita su. Shi yake wannan hadisi ne daga faɗin Imam Ali ke cewa la yajtami'u hubbuna wa hubbu aduwina fi jawfi insani, son mu da son maƙin mu ba zai haɗu a zuciyar mutum ba. Inna Allaha lam yaj'al lirajulin qalbayni fi jawfi fa yuhibbu bi hadha wa yubghidu bi hadha. Allah bai sa mutum zukata biyu a kirjinsa ba, ya so wannan da wannan, ya ƙi wannan da wannan. Wato wannan bayanan nufin mutane biyu ne, kana son wannan kana kin wannan, su ne ba su haɗu, wannan za su haɗu. Ana nufin a lokaci guda kana son masoyi kana son maƙi, kana son mutum kana son maƙiyinsa a lokaci guda. Domin wannan al'adan mutum ɗaya ne zai wannan, ko ya so wannan ko ya so ka ko ya ƙi ka, amma ba ya so ka ya ƙi ka a lokaci guda. Fa amma muhibbuna fa ya khalisul hubba lana kama ya khalisul dhahabu minan nar, fa ya khalisul hubba lana kama yukhlisu dhahabu kina minan nar la kadara fi. Amma masoyinmu to zai ka ba mu tsintsan so, zai ikhlasin so gare mu kamar yadda ake tatso don ikhlasi da imtihani da fitina, duk abin da ake nufi tatsowa ne, ɗauko tsuran abu kamar yadda za a tsamu kasan aka ɗebo zinariya daga ƙasa akan tace, don yakan zama ya ɗebo tare da waɗansu abubuwa, akwai ƙasa, akwai dutse, akwai baƙin ƙarfe tare da dunkulen zinari ɗin. To akan je a narka ne a fidda tsantsan zinarin da wuta ake narka da wuta a fidda tsuran zinaren, a fidda karafan da ke ciki wanda ba su zinariya ba ne da ƙasa da duwatsu. Sannan to shine a ainihin kalman imtihana, kamar imtihana qalbahu lil iman, abin da ke nufin ya tatso daga naka samu kalman imtihani, jaraba. Saboda haka imtihani da wuta ake masala, wato da wahala, kamar yadda ake tatso tsuntsuran zinariya. In ka je wajen goldsmith kaga suna aikin zinari, zaka ga cewa da wuta suke narkawa, sannan su fidda tsintsan zinari din su watsar da tarkace din. To kamar yadda ake tatso zinare tsintsa, la kadar fihi, ba gurɓatacce a cikinsa. Fa man arada an ya alama hubbina falyamtahin qalbahu, wanda duk yake son ya san ko yana son mu, to ya jaraba na ci muku imtihani kamar shine yadda ake tatsa, to ya jaraba zuciyarsa. Fa in sharaka fi hubbina hubba aduwina falaysa minna wa lasna minhu.
To in ya ga a cikin zuciyarsa har walawa yana son maƙiyinmu, to ba mu tare da shi, ba shi tare da mu. Mu ba namu ba ne, shi ba bunu ba na shi ba namu ba ne, mu ba nasa ba ne. Yawa, saboda haka a zuciyarka ka duba, in kana da ƙwarzanan son Muawiya, wallahi kai maƙiyin Ali ne. Wannan haka yake, la mahalata kawai. To ba in ku har kai maƙiyin Ali ne, kai maƙiyin manzo. Kun tuna karatun mu na jiya da daddare, manzo Allah ya cewa maƙiyinka maƙiyina ne, maƙiyina maƙiyin Allah ne, masoyinka masoyina ne, masoyina masoyin Allah ne. Wanda ya zage ka ni ya zaga, wanda ya zage ni ya zagi Allah ne, wanda ya zage Allah makomansa wuta. Duk hadisai ne mun ka karanto su jiya da daddare a jere. To saboda haka bai tsaya akan falaysa minna wa lasna minhu wallahu aduwwuhum wa Jibril wa Mika'il wallahu aduwwul lil kafirin. Har wala shi wannan mutumin makiyin mu ɗin nan, har wala makiyin Jibril ne da Mika'il, kuma Allah makiyin kafirai ne. Wannan faɗi ƙara yadda Allah ya jarrabci Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da imaninsu. In su masu imani da Allah ne, su imani da manzo Allah. In ba su imani da manzo Allah ba, ba imaninsu. To haka kuma ya jarabci mumini su kuma da son Ali da bin Ali. In bayan ka imani da Muhammadu Rasulullah, to sai kuma Aliyun waliyullah. In baka yi wannan ba kuma, kamar baka yi imani da Muhammadu Rasulullah ba. Don kowa ne sai an jarraba shi, annabawa ana jarrabta su, jarrabawan su kuma na da tsauri. Saboda haka duk mumini sai an jarrabta shi. In kuma ka ce kana son Ali, a shi ma jarrabawa na nan ta yawa, jarraba birbishin jarrabawa. To kaga kawai duk wani mutum ya ce ba zuciya na ƙwara biyu, to sai me? Sai kawai a saukar da aya a cikin Amali. Wannan mun ce a tafsirin Kummi ne akwai abin da ya kama da hakan. A cikin majma daga Imam Sadiq, ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni yuhibbu bihadha qauman wa yuhibbu bihadha a'da'ahum. Allah bai sa mutum zuciya biyu a ƙirji ɗaya ba, ya so mutane da wannan, ya so maƙiyansu da ɗaya. Wato kana son mutum, kana son mutane, kana son maƙiyansu. To wannan zai yiwu ne kawai kana da zuciya biyu, saboda ba su haɗuwa zuciya ɗaya. Wannan ma'abota mandiki suna da wani abu da suke ce masu mutanaƙibai ne, wanda ba su haɗuwa. Su ne abin da ɗaya na ƙil ɗin ɗaya ne, kaman wujud da adam. Abu imma mawjud ne ko ma'adu, ba zai yi ya zama duka biyu ba. Mawjudi ma'adumi a lokaci guda ba zai yi. To su ne mutanaƙidai, ba mutanaƙidai ne, ba kishiyoyi ba ne, ya fi gaban kishi, domin kishiyoyi biyu sai su haɗu, amma masu naƙilai ne ba su haɗu ba. Naƙidai ne, ɗaya yana tumɓuke ɗaya ne, in ɗaya ya zo ya share ɗaya ne kawai. Kama a ce yana nan bayi, to ɗaya na ƙil ɗin ɗaya ne, imma yana nan wa'ina bayi. To amma ba kishiyoyi biyu na iya haɗu, amma ban da naƙilai ne. To waɗannan naƙilai ne waɗanda suke su ba zai su haɗu ba, kuma ba zai yi su ɗauke ba. Wani abu kuma da naƙilai ne shine ba zai yi la yajtami'ani wa la yartafi'an, ba su haɗuwa ba su ɗaukewa. Kamar yadda bayar za a ce idan aka yi tambaya misali aka ce Allah samamme ne, idan eh ne, to Allah ba samamme ne, ya koru, ba zai ya zama kuma ba shi ba samamme ne ba. Dole ya zama ɗayan biyu ne, imma samamme imma ba samamme ba, amma ba zai zama duka biyun suna nan ba, akwai shi ba shi.
Saboda haka ba za su iya irtifa'i ba, a neme su a rasa, dole ɗayan biyu. Inda za mu jarumta ka da mu ce maka akwai Allah, ka e ko a'a. Idan ka ce akwai, to Allah nan ya aiko da saƙo, ko ya aiko da saƙo ko ba aiko ba? Ko da ke wannan mumkin ne, yana iya ba aiko ɗin ba. To in har ya aiko ɗin, to in ma dai ka karɓi saƙon wa in ma ba karɓi saƙon ba, ko? To idan kuma saƙon nan shi ya zo da wannan abin da muke karantawa ba, ya ka gani malam? Abin da muke karanta maka na cewa lazim ba zai yi kaso manzo Allah kaso maƙiyan annabi a lokaci guda da zuciya ɗaya. Kana son annabi, kana son maƙiyansa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In ka haka ce kana son maƙiyan annabi, to kai maƙiyan annabi. In kuma haka ce kana son annabi, kai maƙiyan annabi. Ɗayan biyu dole. To ka gani, ba muhallin neutrality a nan, ba ya ka zama ɗan ba ruwanmu ba. In ka ce kai ɗan ba ruwanmu ne, kana ɗayan. To sai kuma Allah ta'ala ya ce, bayan ya ce bai sanya zuciya biyu ga mutum ba, sai ya kawo 'yan abubuwa wanda su ma sun yi kama da mutanaƙidai ne, abubuwa biyu da ba za su yi su haɗu ba, sai ce su ma ba za su yi ba. Wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Allah kuma bai sanya matanku waɗanda kuke musu zihari su zama uwayenku. Mutum a jahiliya ya kasance sai ya ce ma matarsa, ke a gare ni kamar uwa, kamar bayan uwa ta kike. Har ma a cikin fiqh sun ta dogon bayani akai, duk ta inda ya kamanta matarsa da uwarsa zai koma ma'anan zihari. To wannan a jahiliya suke. A wani lokaci ina jin na bayanin cewa a suran da ta gabata dangane da Allah, yadda Allah ta'ala ya aiko annabi ya fidda su daga duhu, na kawo da wayansu abubuwa na jahiliya daga ciki har da zihari da suke suna ci mishi bayayya. Sai mace ta zauna, ita ba shi mijinta ya yi mata bayayya, ita kuma ba za ta auri kowa ba, kuma ita kuma ba ta da miji, sai ta zauna hakan, kuma sai a yi ta kyamanta ma ko mijinta ya mata bayayya, sai ta zauna haka nan har ta mutu. To magana na nan tafi a suratul mujadala da wata mata a cikin musulunci, wani sai ya mata wannan, sai sannan ta zo ta tambayi annabi, sai ya saukar da, sai Allah ta'ala ya saukar da hukunci na yadda za a yi idan mutum ya yi ma matarsa irin wannan bayayya. To cewa abin da suke nufi shine ita wannan matar ta zama uwarsa, kamar yadda uwarsa mahaifiya take, haka ita ma matan ta koma. To tun da yake ba zai yi auri uwarsa ba, to saboda haka ta tashi a matarsa. To ina matan da sun ce haka nan ne a jahiliyansu, sun ce ta zama uwarsa, to a ƙyale ta mana ta tafi ta auri wanda ba ɗanta ba ne, sai kuma sai ba za ta auri kwa ba, sai ta zauna haka. To Allah bai sa matanku da kuke musu zihari uwayenku ba. To kaga wannan an nuna ainihin uwa ita ce wadda ta tsuguna ta haifi mutum. To duk wata ba wadda ta tsuguna ta haife ka ba, to ba za a kira ta mahaifiyarka ba. Ko da ke ana iya kalman uwa yakan bambanta da mahaifiya, kamar yadda ab da larabci yake bambanta da walid, da ummu da walida. Wani lokaci ummu ana aro a kira wata wanda ba uwa ba uwa, kamar yar uwan uwa a ce mata uwa, ko kuma dan uwan uba a ce masa uba, don ana yanka, amma ba a ce masa mahaifi. Idan aka ce mahaifi to shine an ga jingina walid ko walida, to lalle wa'annan su wanda suka haihuwa ne, ba ƴan uwansu ba. To yadda ba zai yiwu a cewa ne wa ce wance uwar ma ita ce mahaifiyar wane ba. In aka ce ita ce mahaifiyarsa, me muke nufi?
Ita ta tsuguna ta haife shi, halas. To tunda ba zai yiwu wata wadda ba ita ta haife ka ba ta zama ita ta haife ka, ko mata biyu sukan haɗu su haifi yaro ɗaya, shi ma na haɗuwan abubuwan da ba su yiwuwa ne. An duk inda ka ga mutum mace ɗaya ta haife shi, za a ce shi ai shi su biyu suka haɗu, wannan ta cikin rabi, wannan ta cikin rabi, suka haɗu suka yi naƙuda ɗaya, nan yana fitowa yana haɗewa, wannan sai fito haka. An taɓa yin haka nan? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ba zai yiwu wata wanda ba uwarka ba ta zama uwa, mahaifiya muke nufi. To kaga shi ma wannan haɗuwan naƙilai ne, su ma ba zai yiwu ba. Kuma wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, hakadhalik, kamar yadda bai sa kalbai ne ba, bai sa kuma wadda ba ta ba mahaifiyar mutum ba ta zama mahaifiyarsa, to haka kuma bai sa waɗanda kuka yi da'awan ƴaƴanku ne su zama ƴaƴanku ba. Akwai ɗa na da'awa wanda mutum zai ce ya maishe shi ɗaya da'awan ɗansa ne. To idan ya da'awan ɗansa ne, wato kawai ya ce ɗansa ne masalan, to akan ce musu da'i da'i. Za ka ga a cikin wani a ce mu ce da'i bin da'i, wanda aka yi da'awan shi ɗan wane ne. To akwai tabanni da suka kasance suna yi a jahiliya, sai mutum ya mai da ɗan wani ɗansa, sai a har a yi kira a wani shiri, a wani biki, wanda a nan Najeriya, kudancin Najeriya, Fatakwal, suna cewa wayansu ƙabilu suna yin irin wannan, sai a ce mutum ma ya canza sunansa ya koma sunan wani gida, wai ya zama ɗan gidan kuma yanzu. Ta a yi biki na mai shi ɗan gida, kila ma a yanka wa'yansu awaki da wa'yansu matsayi, wa'yansu surkulle, to shikenan ya zama ɗan gidan ku, to ya tashi a gidan da yake. To wasu sukan yi haka nan su koma gidan uwansu, su ce kuma can ne gidan ubansu, sai su sa sunan wannan gida ɗin. To da'awa ke kamar wanda yake jahiliyar Larabawa, sai mutum ya ɗauki ɗan wani ya ce ɗansa ne, to sai a ce mashi wane ibn wane. To aka ce kuma Zaid bin Haritha ya kasance bawan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yanta shi ya maishe shi ɗansa. Saboda haka a jahiliya sai suna ce mashi Zaid bin Muhammad. Wannan aya ta sauka ta hana. Dalili, lokacin da suka fara magana sai suka ce a bayan mu da manzo Allah ya auri matar Zaid, wanda Zaid ya saka ta da Zaid, sai manzo Allah ya aure ta. Sai suka ce a to mu ya ce ba za mu auri matan ƴaƴanmu ba, an ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, to gashi kuma ya auri matar ɗansa. To sai Allah ya ce ai Allah bai sa wanda aka yi da'awan ɗaɗa ne ba. Maganan auren manzo Allah da matar Zaid, Zainab binti Jahsh, yana nan tafi a wannan sura ɗin. To amma sanadiyan faɗan haka nan saboda sun ce manzo Allah ya auri matar ɗansa, mu ko ya ce mana ba za mu auri matan ƴaƴanmu ba. To ko a can an ce wa hala'il abna'ikum alladhina min aslabikum, na tsatsonku, ɗa na tsatso, kaga banda ɗa na tabanni da kuma ɗa na kinaya, saboda akan kira mutum ɗa, in ka ce ai wannan ɗana ne, ba lalai zama kai ne mahaifinsa ba, saboda akwai ɗa na kinaya, na aro, kila ma ɗan abokinka ne, sai ka ce a wannan ai ɗanmu ne, kuma ɗan abu bai ɓaci ba ka ce haka nan, bai ɓaci ba ka ce ma ɗan abokinka ɗanka, ba shi ne ake hanawa ba nan wanda sai yasa aka ce min aslabikum, na tsatsonku, tunda kukan kira waɗansu ƴaƴanku. To amma kiran wane ibn wane, to wannan bai halatta ba. Wannan shi ma maganin shi na nan tafi, ku kira su ud'uhum li abaihim, yana nan a aya ta gaba. A ce ma wani dan wani shi ba alhali ba shi ne mai haife shi ba, to wannan an hana. A ce wane bin wane, banda kamar yadda muke sa sunan naki a nan a ce wane wane, ka gane, wani mutane mu sukan yaka nan, sai a ce Adamu Muhammad, ya zama sunansa kenan Adamu Muhammad, ba a ce Adamu ibn Muhammad ba. Adamu Muhammad sai ce na'am, nan ko Muhammad din wan babansa ne, to ba damuwa, wannan ba matsala ba ce.
Ko ba lura ba, wani ibn wani ne ba zai yi ba. To zalika qaulukum bi afwahikum, wannan faɗin ku ne kawai da bakunan ku kuke cewa wannan matar ta zama uwar ku, alhali ba ta haife ku, ko kuma wannan ya zama ɗan ku na tsatso, alhali ba ku haife shi. Wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi as-sabil. Allah yana shirye, yana faɗin gaskiya, yana shirye da mutane zuwa ga tafarki. Yawa, wato wannan da'awan ku bai mishe shi haka nan ba. Ud'uhum li'aba'ihim ku aqsatu inda Allah, ku kira su da ubanninsu, wani ce mashi ubanni, da ubanninsu. Don kalmar uba a wajen malam Bahaushe yakan koma da shi ce iyaye, in yayi jam'i sai ce iyaye, iyaye ko uwaye yadda Sokotawa sukan ce, to duka ɗaya ne. Iyaye jam'in iya ne, uwaye kuma jam'in uwa. To sai aka komar da wannan duk ga mata, ba a kuma shiga ba a cewa ubanni, sai dai iyaye ko uwaye. To ku kira su da ubanninsu. In za a ce wani dan wani, to dole ya zama shi wannan ne ya haife shi. Nan ba zai bai a ce wani dan wance, in ana nufin shi ita ta haife shi, yawa, ba na aro ba, shi ne ya fi adalci a wurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, wannan an ce ko aqsad ba ainihin yana nufin abin da ake ce matafdil ba ne na ma'anan wannan qist wannan aqsad ba kawai, wato wannan shine ya zama adalci kenan, gayan adalci kenan. Wato a ce wani dan wani, in an ce wani dan wani ne to yana nufin shi ya haife shi. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. In ba ku san iyayensu ba, kamar wani ya zo ya girma cikin ku ba tare da an san iyayensa ba, kuma a riƙe shi ya zama tamkar ya zama ɗa, to sai a riƙa ce, sai a ce masa ɗan uwan mu addini ko masoyin mu maula. Abu maula da kalmar wali da maula duk tushen su guda. Ana ce ma mutum maula ta hanyoyi daban-daban, kamar yantaccen ba akan ce masa maula. Idan aka yanta bawa aka riƙe shi a gida, shi yanzu gidan da aka yanta shi nan ne gidansu, saboda galiba yakan zama bayi ba su san ma inda iyayensu ba, wasu an sace su ne tun suna yara, ko aka yaƙi aka kwashe su aka raba, ko kuma wani aka kana aka haife shi a bauta, babansa ma aka sayar da shi bai ma san inda yake ba. To shikenan yanzu irin inda ya zama bawan gidan wani, shi kuma nan gidan suka shaƙu da shi suka yanta shi ya zama ɗan gidan, ana ce mashi maula. Har ma a babin gado yana gado, ana gadonsa, ana ce walid dirar a fiqihu, to har ma ana gadonsa, shi ma yana gado. To kaga ya zama ɗan gida ko ba lura ba. To amma ba a ce masa ɗan wane ne, sai dai a ce mashi maulan wane ne. Za ka ga a karatu da za ce wannan Salim maula Abi Huzaifa, wane maulan wane. To irin wayannan kenan wanda ainihin aka riƙe su a gida aka mai su shi a gida, to sai a ce musu maulan wane, ba a ce musu dan wane. Amma a jahiliya suna cewa dan wane in yayi tabani, aka kawai mutum sai ya bushi iska ya ce daga yanzu wane ya zama ɗana, to shikenan sai a ce mashi wane dan wane. A cikin tarihi akwai wanda ake cewa wane dan wane a jahiliya, kuma sun yi wannan a jahiliya, kuma sai ya shigo cikin musulunci aka ci gaba da cewa, amma sun san irin wannan, domin su a jahiliya suna da abubuwan da suke yi daban-daban, har da auren su iri daban-daban wanda ba aure ba ne a musulunci, amma auren su aure ne. Kamar idan wata mai zaman kanta ta sami ciki, to sai ta tara kastamominta ta ce to donakum at-tifl, to sai a sami masu hukunci su duba su ga kunnin yayi kama da wane, idan nawa, sai su ce na wane ne. To shi kenan sai a riskar da shi a jahiliya, sai a ce wani dan wani. Tamamin yanzu jahiliyan ya dawo, yanzu ana yi yanzu a tsakankanin musulmi, wa iyazu billah, al'amari ya shigo, jahiliya ya shigo. In yarinya ba ta da miji, Ta yi ciki sai a ce waye mata, sai a riskar da ɗan da shi. To a jahiliya suna wannan. To wannan jahiliyan shi ya dawo. To su da yake jahiliyan dan riskarwa ne, wani lokaci sai a riskar da wanda yake ba shi ne ma da ba da ruwansa aka yi mutumin ba. Sun ya girma sai a ga ya kama da wani kuma daban, tunda kamannu sukan kalla, ko kuma su ce to ita ta hukunci sun duk wanda ta ba ya zama nasa. Akwai waɗansu suna nan ana ce masu wani ɗan wani, amma irin wannan ne har ma aka yi gaddama, sannan aka warware dai, ita uwan ta ce a ba wani, to sai ya zama wani ɗan wani ɗin a jahiliya. Amma a musulunci an hana wani. To ba a ce mu mutum wani ɗan wani sai in shine mahaifinsa. Mahaifi kuma ya ake samu? Ta hanyar aure shari'i, aure sahihi, yawa, banda zina. Dan zina ba a riskar da shi da uba. Walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ba wani laifi gare ku na abin da kuka kuskure shi wajen kiran wani dan wani din, kamar wanda kuka yi da kenan kafin hukunci ya zo ya hana. Shine ma akhtatum bi. Ko kuma harshe, ka san an saba ce ma wani dan wani, gashi aya ta hana. To idan mutum harshen sai ya santsin harshe ya ce wani dan wani, sai aka aka zai ce subhanallahi, wani maulan wani, ko ba zai sai to kaga wannan banda wannan. Walakin ma ta'ammadar qulubukum, wanda da gangan zukatan ku suka ganganta, wato da gangan kun san wani ba dan wani ba ne, ku ce masa dan wani. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi ya fi cancanta da muminai daga kawo kansu. Shi wannan kalmar muwalati inna maula, wali, yana da ma'anoni daban-daban. Wilaya, wani lokacin ma mun dan aka samu wali, wali nan sai yana da ma'anoni daban-daban a larabci. Tare ta yana ma'anan masoyi, wani lokaci yana ma'anan magaji, wani lokaci yana ma'anan majibincin al'amari, wani lokaci ga suna kama ce wannan shine waliyinta wajen ɗaura aure, majibincin al'amari, mukan ce haka nan, ga sunan ma'anoni daban-daban. To ko cancanta, kamar yadda ni ce ya fi cancanta, kaga shi ma aula, an ce wannan babil aula, wannan ke fi dacewa ke, kaga shi ma duk ya zo da wannan ma'ana. Amma kana gane ma'anan da ake nufi ne a siyaƙin magana. Kamar yadda muka ce wannan maulanmu ne, wanda aka ce in muka ce Salim maulan Abi Huzaifa masala, kowa zai san abin da muke nufi, ma'ana yantaccen bawansa. Idan kuma kamar yadda ku ga a cikin ziyarori akan ce ana ya maulaya, ana maulaka, ha kai ne maulana, ni ne maulanka kuma, ya maulaya ana maulaka, arifin bi wilayatik, ko wani abu mai kama da kana. Kaga idan ka ce ya maulaya, ya shugabana kenan, ana maulaka, ni wanda ya jibbita al'amarin sa ya zuwa gare ka, ni mabiyin ka ne. To amma kaga maula ya zama mai gida, mai maula ya zama yaron gida ta wata ibara. Wato ya danganta da siyakin karatu, in ya koro a cikin context da ka sa kalman wali ko maula ake gane me kake nufi. To manzan Allah shine maulan kowane mumini. Wannan da ma'anan wilaya kenan. Wilayan annabi shine da'a ga annabi ba tare da an bijiro masa ba. In ya faɗi abu mutlaƙan kawai za a bi ne kawai. Wanda duk ya shakka a tasarrufin annabi da kamalanta wadda take alhairi ne ga kowannenmu da kuma mujtama gaba ɗaya.
To kamar yayi shakka ga da'an kenan, wato ba zai zama babu shakku kenan akan duk abin da annabi ya umurce mu kawai za mu bi ne kawai. To akwai nan tunda aka ce min anfusikum, min anfusikum, daga ku kawo kanku, wato zai zo da ma'anan so da biyayya. Wato idan wani abu, abubuwa biyu ya daura ne tsakanin abu, tsakanin kamar abin da kai kake so da abin da annabi yake so, wanne ne zaka fifita? Wanda annabi yake so. Idan abin ya zama ko da ainihin rai ne, kaga cewa akwai haɗarin a kashe annabi ko kai ma a kashe ka, to idan za ka iya ba da ranka domin kashe annabi, shine aula da ya rayu, ya rayu kai ka mutu, ba ya mutu kai ka rayu, saboda shine aula minka min nafsik. Haka za da ko a menene za ka fifita annabi ne a kanka. Akwai wani karin magana da Bahaushe yake yi maras ma'ana, yana cewa so so ne amma son kai yafi. To sai mu ce mashi so so ne amma son annabi yafi. Eh, annabi za ka gabatar a walan, annabi za ka fara so kafin kanka, saboda haka annabi ne aula akan komi, da'a ne, biyayya ne, soyayya ne, komi da komi annabi ne, in dai kai mumini ne. Kaga ita wannan kalma ta zo da duk ma'anoninta daban-daban. Akwai ma'anan wilaya, akwai ma'anan soyayya, akwai ma'anan biyayya. Akwai ma'anan wilaya na shine wali. Saboda haka inda wace da walittaka mutlaqan akan muminai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan yana cewa shine aula bihim fil umuri kulliha, domin baya a dukkan umurni, domin baya umurni kuma baya yarda daga gare su sai abin da yake shine tsira gare su, kuma abin da yake shine daidai gare su. Ba ta sabanin shi mutum kansa ma sai ya iya so ma kansa abin da zai cutar da shi, amma shi manzo Allah in ya so maka abu, me yake faruwa da wannan abin? In manzo Allah ne ya so maka abu, to ya abin da yake maslahan ka ne. Wato ba zai zama daidai ya zama annabi ya ce maka kai kaza, ka fara tunanin cewa to ko dai me yasa ya ce maka kaza ba. Mutlaqan ne kawai zaka yi, saboda shi wannan shine ya fi dacewa da kai fiye da kanka. Kar ka sa naka ganin har ka dora a ganin annabi, nasa ne a wurin, sai ka ɗauki nasa kawai. Wannan ko da ka gan shi a matsayin ra'ayi ne. Wanzu akwai masu ce ma annabi to wannan daga gare ka ne ko daga Allah ne? To ko da daga gare shi ne dole ne kai, ba tare da ka sa tambaya ba. Saboda haka aka laƙin wannan mutlaki ne. Sai saboda haka ya wajaba ga dukkan muminai ya zama cewa annabi ya fi so fiye da kansa, kuma al'amarin annabi ya fi zartawa fiye da na kansa, kuma annabi ya fi jin tausayi fiye da kansa da sauransu. A cikin tafsirin Majma daga annabi sallallahu alaihi wa alihi, yayin da ya so zuwa yaƙin Tabuka, haka muke shiga zuwa Tabuka, ko da ke ba yaƙi ba, kai hari ne kawai. Ya umurci mutane da duk su fita. Waɗansu mutane sai suka ce za mu nemi izinin iyayenmu, sai aya ta sauka. In annabi ya ce a fita ba sai kuma ka nemi izinin wani ba. So kaga shi ne aula minka min nafsika fadalan an wani aba'ika aw ghairihim. Kana da wani wali in annabi ya magana khalas, ballan sana ka ce zaka je wajen waliyinka, shine aula. Daga Imam Bakir da Sadiq alaihi masalam duk sun ce wannan fassaran kuma aya ta gaba ne wannan. Wa azwajuhu ummahatuhum, matansa kuma uwayensu ne. To wannan iyaye duk ɗaya na ce iyaye ko uwaye duk ɗaya, tunda ko ana cewa uwanni Don a bambanta uwa jam'in uwa, don da Bahaushe wani lokaci in ya ce uwaye yana nufin duka biyu ne, har da uba ma ya shiga jimlan uwaye ko haka ma in ya ce iyaye har da uba ma a ciki. To amma in ya ce kila in ya ce uwanni a ce to uwa kawai yake nufi, bai hada har da uba ba. To wato kowace matar annabi, duk wata mata da annabi ya aura, to ta zama uwar muminai. Saboda haka matarsa jimla sun zama uwayen muminai, za mu ce ko iyaye, iyaye uwanni. To shi kenan da yana Hausa ce ne muke ƙoƙarin mu fitar don a gane cewa in jam'in uwa, don da Hausa in muka ce uwaye ko iyaye duk mun ce duk gaba ɗaya har da uba. To akwai wani lokaci akan sami mushafofi na Alkur'ani da akan yi rubutu. Su sahabban annabi sun kasance suna da suka riƙa rubuta Alkur'ani, a jikin Alkur'anin suna rubuta sharhi. Shi yasa wani lokaci akan sami ishtibahi a ce musafin wani kaza ne, kamar musafin da ya fi shahara da musafin Ibn Mas'ud. Wato kamar yadda muka sani in muna karatu, wannan sani da ke yanzu ba karatu ko da yake ko yanzu ma karatun da muke da littattafan da ake bubugawa a da inji, mukan riƙe dan fensir. Wani lokaci in an faɗi wata magana sai mu dan rubuta ko ma'anan haka a dan gefe haka, har ma mu dan ja layi don mu kiyaye. To a dama haka sukan yi wani abu mai kama da haka nan, mutum da ɗan alƙalminsa in an faɗi kalma in aka faɗi sai ya rubuta sassauƙanta a sama. To sun kasance su suka rubuta ko ya sa da jan tawada ya bambanta ko ya bambanta. Su sun kasance a da sai su rubuta tare, amma suna kira'ansu suna fidda kira'ansu tsab saboda sun sami da suke ne. Amma yanzu kamar a misali tafsirin da ke gabana akwai tafsirai iri biyu. Akwai wannan na tafsirul mubin da ya sa matanin Qur'ani a cikin baka biyu, nassin Alqur'ani sai ya sa a baka biyu, sharhi kuma sai ya sa shi har wala yana mai da rubutun nassin Alqur'ani da kauri, sannan kuma shi sharhin bai kai kaurinsa. Shi ko wannan tafsirin safi shi kuma ba haka aka rubuta ba, shi nassin Alqur'ani ne ana yin shi da kauri, shi ko sharhin bai da kauri. To muƙaddara a dacen wannan zai wadatu masu wannan inji yayi, a dacen mutum zai ɗauko alƙalaminsa ne ya rubuta da gundarin da sharhin. Saboda haka wani lokaci akan ga kalma ta shigo, wasu sai sami ishtibahi da cewa haka nan shi ma yana cikin Alƙur'ani ne, sai a ce musafin wani. Amma irin wannan muna ɗaukan su ba ma'anan alƙur'anai daban-daban ba ne, muna fahimtar shi da cewa sun rubuta ne a matsayin sharhi. Ko lokacin da aka saukar da ayan, annabi ya musu bayani da baki, su kuma sai suka rubuta wannan bayani. Daga cikin irin wannan akwai inda ake cewa nan wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahu, sai ka wa huwa Abul lahu, shi kuma ubansu. Wato shi annabi kuma shi kuma shine uban mu'minai kenan. Yana nufin kenan al'amarin addini da duniya, ba uban jini ba. Su ma kamar yadda uwayen mu'mini ba uwaye na jini ba, su matar annabi ba uwan mutum ne ta jini ba, in ba ita ta tsuguna ya tsaibe shi ba. An ce wa ma ja'ala adiyakum wa ma ja'ala ummahatukum alladhina tudahiruna min ummahatukum ba, ba ne yanzu aka makaranta wannan ba. Me aka ce? Wa ma ja'ala azwajakum allai tudahiruna minhunna ummahatukum. Ma'ana idan mace ba ita ta tsuguna ta haifi mutum ba, ba a ce mata mahaifiyarsa. Yawa. To me yasa aka ce ma matan annabi, ko kuma in ce matar annabi, don da ina magana da Hausa ne don kar a gane, don a gane kai na ya mutsa. Me yasa aka ce matar annabi ta zan uwa mahaifiya? A kaga wato ta haka nan shi ma manzo Allah shi ma ya zama uba mahaifi. A ba nan uwanin ba. Shine nan mai shirya yake cewa wato ya'ani fi dini wa duniya jami'a, a addini da duniya gaba ɗaya shi annabi ya zama tamkar uba ga al'umma.
Saboda shine asali a cikin addini da kuma a rayuwa ta har abada. Wato asali ga wannan addini wanda zai kai ga garuwan har abada, shi kuma ya nuna maka shi. Saboda haka ne ma mu'mini suka zama yan uwa, innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwa kuma yana nufin waɗanda suke iyayensu guda. To tunda annabi uba ne ga dukkan mu'mini, to su mu'mini kuma sun zama ƴaƴansa kenan. To kaga ƴaƴan sun zama mene? Ƴan uwan juna kenan, yawwa. Amma a ma'anawi ba hakikatan ba. In ba ka ba kaga ba aure kenan. Sai a ce a ka aure yar uwanka. Wato wani taron muka taɓa yi na ɗalibai, wai zai halatta muslim brother ya aure muslim sister tunda an ce ba auren sister. Yake to zai ka je ka nemi inda ba sister sai ka aura ke. Shirme kawai. To wato kaga wato ba bisa haƙiƙa ne, wato ana nufin a unwanin addini ke. An har wala an roito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ana wa aliyun abawa hadhihi al-umma. Wannan ce da ya ce wannan kuma ma'ana guda ma'anansa illa anna aliyan ba'da nabi. To har wala yau fassarori da dama sun zo a ma'anan wa azwajuhu ummahatu. Shi ubansu ne a addinance, to su kuma matansa sun zama uwaye. To bari ce uwaye ne, na manta da Hausa nake ne, ana ba za an gane da ummahat, saboda shi jami'in uwaye yana haɗawa da maza a Hausa. Wannan ko ummahat ko ainihin mata ne zalla, banda namiji. To su kuma matan annabi sun zama kowace su ta zama uwa a unwanin aure. A cikin Kafi daga Bakir alayhi salam a cikin wani hadisi nasa, wa azwaji Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fil hurmati mithli ummahatihim. Su kuma matan annabi a haramci kamar uwayensu ne, kamar da mutum ba zai auri uwarsa ba, ba zai auri matar annabi. To da sannu magana ma za ta zo sarahatan in wannan mata shige musu duhu ba su gane me take nufi ba. Haya ta zo ta ce wa ma kana lakum an tu'udu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Saboda da sannu in mun zo tafsirin zamu ji cewa wasu sun ce in ya mutu za su aure, har matan sa suka ce za su yi ƙuri'a, har wani ce shi wancan zai aura, wani mace shi zai aura. Sai aya ta sauka sarahatan, in wannan bai ishe ku ba, wancan ta fitar da shi sarahatan. Amma ko azwaju ummahatuhum ya wadatar, tun da fassarar shi ya gaba ya dun an ba mu aya ana ba mu fassara cewa ma'anan sun zama kowace matar annabi ta zama tamkar uwa ga kowane mumin, saboda haka ba zai yi aure ta ba. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا. To kaga kuma sai wannan har wala ana maganan wilaya mutlaqa na annabi ga muminai, sai kuma aka zo aka shigar da wani ma'anan wilaya din shine gado. Muna cewa in mun ce ma ne waliyin wani shine magajinsa, waye waliyin sai a ce magaji da sai ya zama shine waliyin ubansa a wannan babu. In aka ce waye waliyinsa sai a ce wane shine, idan uba ya mutu da shine kuma waliyinsa. Wali anan meye ma'ana? Magaji. Yawa. To wannan aya ta gabata a bi ainiha a cikin wata sura ce.
Ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, wanda yake a wancan lalle duk masu fassara gaba ɗaya sun tafi akan cewa tana maganan gado. A cikin Anfal ne ya kawo nan, Anfal aya 75 ta gabata. Wannan duk masu fassara sun tafi akan cewa fil miras, ma'abota zumunci shine ulul arhami, wasu sun fi wasu. Nan sai ce fil miras fi kitabillah, ma'ana cikin littafin Allah, da ma'ana cikin shari'ansa. Inna illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai in za ku yi ma masoyan ku, kuma kaga auliya a nan kuma ya zama ba magada ba, ya zama makusanta dangi kamar ku wanda ba su da gado da kuma makwabta da abokanai. Sai in za ku yi masa ku dan kyautata musu, shine ma'rufi. Sai dai idan wato su magada su ne yan uwa na zumunci, su kuma waɗansu sun fi wasu saboda akwai ɗabaƙoƙin gado guda uku. Ɗabaƙan farko iyaye biyu da yaya, wato uwa da uba da kuma yaya, su ne ɗabaƙan farko. Ba wanda ke iya sha makance su, illa iyaka in akwai uwa da uba, abin nan uba kan tura uwa ya zuwa wani zango a gado, amma ba tare suke gado, ɗaya ba tura ɗaya, uwa da uba da kuma da yaya. Har wala idan akwai mutumin yana da yan uwa, har wala uwa tana koma wani zango a gado. In kuma sun kaɗaita, shi kuma ga na uba ga na uwa. In uba ya kaɗaita ga yadda zai gado. Wannan babin gado ne, ba babin gado za mu kawo ba. Wato man ce ɗabaƙa na farko su ne iyaye da yaya, ɗabaƙa na biyu su ne ‘yan uwa da kakanni, ɗabaƙa na uku a ‘yan uwa ku hada ‘ya'yansu in babu su, amma sai kakanni, ba a ci hada ‘ya'yan kakanni ba, ‘yan uwa da kakanni. Sai a ɗabaƙa ta uku ammomi da haloli, to su ma haka da ‘ya'yansu. To ɗaya baya gado tare da ɗaya. Wato in akwai ɗabagan farko, to na biyu automatikin ba su yi gado. Wannan haka yake a wurin wannan ko ɗabakan farkon ko da mace ce, amma a rabon ama suna haɗa ɗabaka na ɗaya da na biyu, amma a wurin mu lalle ɗabaka na ɗaya ba su haɗa da na biyu. Saboda haka ko da ya ce ta kaɗaita, lalle ɗan uwa bai da gado, ko kuma uwa ta kaɗaita, lalle ɗan uwa bai da gado. Saboda wannan ɗabakan bai haɗuwa da wannan, in ba wannan ne wannan yake gado. Sannan a ɗabaka ta biyu kuma in ba ta farko sai a je ta biyu, to na uku ɗabakan uku ba su yi gado. Yan uwa da kakanni, yan uwa har da ƴaƴansu a madadin su in babu yan uwa ko ƴaƴan yan uwa ko sun sauka, kamar yadda ƴaƴa ma ko sun sauka, wato ɗa da ɗan ɗa da sauransu. To idan kuma babu a ɗabaka ta biyu na yan uwa da kakanni, to sai a je ɗabaka da uku, ammomi da haloli, ƴaƴan yan uwan uba da ƴan uwan uwa ke. To in babu duka ɗabaƙoƙin nan guda uku, to sai gadon ya koma a wurinmu ya zama gadon Imam alaihi salam. Ba gadon sarkin musulmi ba, gadon Imam alaihi salam, saboda ya zama gadon annabi, kuma annabi yana da magaji. To saboda haka waɗannan sun fi su ma'ana ɗabaƙan farko ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku, ba masu haɗuwa. Sai in babu duka ɗabaƙoƙin nan uku na gado, to sannan gado yake fita daga jini. Nan an ce aula fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin, Su shine su suka fi cancanta a littafin Allah da gado fiye da muminai da muhajirai, domin lokacin da muhajirin suka je Madina suka haɗu da ansar, manzo Allah ya yan uwantar da su, ya ce wane ga ɗan uwanka, wane ga ɗan uwanka, wane ga ɗan wanda muka ce ya auku ko ranar 12 ga watan Ramadan ne. Wata rana na tunatar da mu cewa daidai ranar rana ne manzo Allah ya yi yan uwantaka tsakanin ansar da muhajirin. To sai ya zama a wannan lokacin idan ba ansare ya rasu sai dan uwansa ba muhajire ya gaje shi, idan ba muhajire ya rasu sai dan uwansa ba ansare ya gaje shi, haka sun kasance suna yi. To wanda aya ta sauka sai ta mai da gado ya zuwa dangi na jini, ta ce dangi na jini su ne aula fiye da yan uwa na muhajiri da ansar, yan uwa muminai da kuma muhajiri. Wato ta cire gado daga wannan yan uwantaka na addini ya zuwa yan uwantaka na jini. Sai dai idan za ku yi ma masoyanku kyautatawa ma'arufi, ku yi masu ma'arufi in ba gado ba, bayan an raba gado kuma a ɗauko wani abu daga kasu bayan an raba, ba wai kafin a yi raba gadon ba, in aka kafin a raba gado aka ɗauka aka ba wani ya ci haƙƙin mutane. Bayan an raba an ba mai gado gadonsa, shi kuma ya ga cewa ai wani kun shaƙu da wani, kuma sai ya ɗebo, ko kuma a wasiya kamar yadda ya zo a tafsir ɗin shi a wajen a mahallinsa a suratul nisa. A can akwai bayanin gado sanka-sanka. To idan mutum yana iya yin wasiya ce in na rasu a bawa na kaza, ana ka takaita abin da yake iya ba ake yake bayarwa daga zuwa sulusi 1/3 na dukiyarsa. Kuma idan kuma ma'arufi na bayan an gama rabon gado a ce kai wani kwa shaƙu da wani ba ɗaya wani abu a bashi daga su magadan da suka gada za su bayar, ba kafin a yi gado za a bayar. To shine illa an taf'alu ila awliyakum ma'rufa. Kana zalika fil kitabi masura, wannan rubutacce ne tabbatacce a cikin shari'ar Allah. Akwai fasaran fil kitabi a cikin lauhul mahfuz cewa tun asali dama haka Allah ya shirya, amma hukunci bai sauka ba. Kafin ya sauka sai ya zama ana yin wani abu daban, amma yanzu hukunci ya sauka shi za a koma mu. Na wannan fasaran idan wannan fasaran daidai wa daidai da fasaran suratul Anfal wancan aya 77 shine ba wani maraba tsakanin wannan da wancan a fassara din kenan. Amma akwai masu ganin cewa tunda wannan ta zo a siyakin wilaya ne, ko ba lura ta zo a maganan wilaya ne ba a maganan gado ba, tunda ta ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, a nan annabi ke shine fi cancanta ya gado. Idan mumini ya rasu yana da ɗa, annabi ne yake gadon shi maimakon ɗan? A ɗan ne zai gado. To me yasa wannan ayan ta shigo ta fito annabi aula bil mu'minina min anfusihim, sai kuma aka dan fara ulul arham ba'dhum aula bi ba'd? Wasu na cewa in haka nan ne to in haka nan ne kila siyakin wannan karatun wasu na fassara shi da cewa a babin wilaya, wancan ko a babin gado. To amma idan inda za mu sami iskali, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, don lalle wannan ya koma gado ke, saboda ba kuma siyakin walaya zai birkice an, ko kuma ita nafsul aya aka dawo da ita aka sake nanata ta, amma yanzu in kai mata kallo ta wani fuska sai ka ga tana maganan wilaya. In haka nan ne wannan ɓangaren da yake cewa ulul arham ba'dhum bi ba'din aula fi kitabillah, wannan ɓangaren ya wadatar akan cewa yanzu yana nufin wilaya kenan. Yanci a cikin Kafi daga Baqir alaihi salam an tambaye shi dangane da wannan aya, sai fi man nazalat, qala nazalat fil imrati, ta sauka akan imara ne, cewa ainihin sai ce wa nahnu aula bil amri wa bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi min al muhajirin wal ansar.
To kaga ya fasara shi da wilaya din ko? Wato mu ne aula da annabi da wani tun da annabi aula bil mu'minina min anfusihim, to ulul arhamin annabi ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin. Su ne aula da gadan annabi fiye da sauran